Na'am, kullum muna cikin gyara da al'umma, wato da kasancewar mu ƙasanmu, al'ummanmu ta duniya baki ɗaya, wato musamman malamai waɗanda Allah ya riga ya bai ilimi na Alkur'ani, wato su darajatar da wannan, su kimanta shi, su san Allah ya ba su abin da bai ba wani ba. Summa awrasna alkitaba allazina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Awrasna alkitaba allazina istafaina min ibadina, wanda Allah ya zaba, yu'til hikmata may yasha. Allah yana ba da hikima ga wanda ya ga dama. Alhikmatu huna alquran, wa man yu'tal hikima, duk wanda an ka ba alqur'ani faqad utiya khairan kasira, an ba shi alheri wanda baya shi alisafa. Saboda haka ya Allah ya baka alqur'ani an kule, in kai yi sake kan walakaitar da littafin Allah, wannan ka cuci kanka. Kenan wannan ina kira ne zuwa ga malamai waɗanda Allah ya ba alƙur'ani, ya fahimtashe su magana Allah, su kimanta su darajantar su abin da Allah ya ba su. Kenan wani malami a cikin adab yana cewa ban shan wahala wajen neman ilimi, kuma in zo in samu ilimi kuma jahili ya ja ni. Kenan ya kamata mu kwatanta adalci. A farko ina kira dai ga malamai, wato haɗin kai da kuma abubuwan da ake cewa na wasu ƙeta ko rashin tunani ko ƙin biyayya wanda ya hika ilimi, wallahi ba ku cuci kowa sai kanka ka cuta ma. Saboda hakan ga gaskiya gaskiya iri yadda aka yi ma malamai a Nijar, wato ana keta mutuncinsu kuma ba a ba su kima kamar dai yadda Allah ya ce a ba su kima. Hasali ma hasada ake yi da su kawai, ana ƙetar su, ana hasada su. Ba wani malami a Nijar wato sai illa iyaka gashi nan dai ba wata kima ba a ɗoka ma wannan. Kun ba kun ba taron wai jama'ar da suke da'awan suna da addini, suna da aƙida wadda take ta biya Alkur'ani da sunna. Hawa san zuciya kawai. Na gani a kwanakan baya da an kai wa'azi, har ma na rubuta bisa Facebook nisa inda malaman Nijar na da ba ku kansu wajen shugaban ƙasa. Kenan hasad da miƙetan me wannan kuma babu laifi daga ma malaman kansu ne, daga malamai ne kansu. Ai a shekaran jiya da aka yi wa'azi akwai malaman Zandar, akwai malaman Maradi, akwai malaman Agadas, akwai malaman Difa, akwai malaman Tawa, akwai malaman Tilaberi. Dan mi ba ku jan su ku kai su wajen shugaban kasa in ku adilai ne? Ku ja su ku kai su wajen shugaban kasa. Kawai wannan ba kamar wani abin ga hasada ku, a'a, kawai abana wanda ya kamata tun yaushe yana ci mana tuwo ƙwarya, ya kamata yau duniya za mu gaya ma mutane wanda bai gane ba daga cikin malaman Nijar ya gane, kenan ya kimantar da iliminsa. In ya ga ina za a wala kai ta sama masa ilimi ya tsere ya bar wurin din. Ba dole na ba sai kayi ƙungiya, ba dole kai kanka in Allah ya baka alkurani ƙungiya kake dan kanka, ƙungiya kake dan kanka. Ka gani ne nan duk duniya in tana so ta wace ta bar ni kadai, wallahi na san ba ni kadai na ba, ina tare da littafin Allah. Allah ya bani alkur'ani ala sabili shukuri, na gode, la tafakhuran, ba alfahari ba. Ina tare da littafin alkur'ani aya 6666. Allah ya bani wannan kyauta, kenan na gode. Duk duniya in tabbar ni kadai, na san ba ni kadai nake, kuma duk inda nazo sai yi jama'a. Kenan kai ne abin tausayi jahili, kai da baka san littafin Allah ba, ba abin da a cikin rayuwar mutane sai su samu kansu keta da hasada. In ba kuma na sha gayi su malaman kansu suke tuɗa su kima kansu, suke tuɗa da kima kansu. Ai wa'azi na ake haɗuwa, ina yan izala sai su haɗa wa'azi na Nijar, sai sun haɗa wa'azi. A shekaran jiya nan da an kai wa'azin nan, wai labari ne aka ka wa mai gabatarwa ne cikin Nijar, wai sai da malaman Nijar suka yi ta wa'azi, suka yi ta wa'azi, da na Najeriya za su hawa shi ke da suke mutane ku tashi da kwana yanzu na za wa'azi. Wannan wani irin wauta ce.
Kai to waɗanda kake tare da su, malaman ka na Nijar suka wa'azi, su ba wa'azi suke ba, ba Alkur'ani suke karanta ba. Ka tusa mutuncin su duk baki ɗaya. Ka nuna mu duniya ba waɗannan duk ba kowa ne ba. Yanzu na waɗanda suke wasu abu za su hawa. Yau rana ce ta in gaya mu duniya gaskiya, in gaya ma 'yan ƙasanmu gaskiya, waɗanda suke musamman masu da'awa 'yan izala ɗin nan, waɗanda in ba ya hankali ta hannunsu ne ilimi zai taɓarɓarewa, ta hannunsu ne za a samu matsala, wato ta magana ilimi. Dan me? Wallahi akwai wani mutum babba ne ya ce min, wani ban san 'yan Nijar suna keta mutuncin malantakarsu ba sai za a wani wa'azi na ƙasa. Ya ce mutane azu zamna haka, sai an ka ce wajen ƙarfe 9 ne, an ka ce jama'a su yi hankuri, dama an ɗauko wasu malamai misali da Najeriya, an ka ce su yi haƙuri sai ƙarfe 12 waɗannan malamai za su hawa. A wata jiha na an kai wannan wa'azi. Wanda an ka ce sai ƙarfe, mutanen Nijar na ke ta wa'azi, sai aka ce sai ƙarfe 12 su na Najeriya za su zo su yi wa'azi, sai mutane sun kai ta tashi, kowa ya ta kina sai 12 sai ya dawo. Wannan wani irin rashin adalci na kuka ma kanku? Kuma wai ɗan Nijar na shi na zai tashi ya ce haka, kuma su wanda sun ka tashi sun ka tsere duka 'yan Nijar ne. To, yani, fa zaduhum rahaqa, da haka sai ka ƙara ma ɗan adam girman kai, ka ƙara mai ɗagawa. Ba a yi Nijar karatu ba. Babu malamin Nijeriya wanda ya koya malamin Nijar karatu. Ko sannan kuka sai an buga, a hito a buga har a gani. Da malaman Nijar da malaman Najeriya a hito a buga su malaman ku waɗanda an Nijar har a gani in abin da suke iya kari faɗi ba daidai ne ba. In mai nahawu kake so Nijar za a karanta sheka, in mai balaga kake so za a karanta sheka, sarraf, Alkur'ani, hadisi, babu duk fanni na ilimi sai ka sami wanda adda shi nan. To duk kun taru kun ce ma kanku duk ba ku da waɗannan, ba ku san komi ba ku. Yannan kuma waɗanda su mabiya na, kawai waɗanda su wasu kiɗin duniya na da bukatoci, sai su ta walawa da ku yadda suke so. Na ce waɗannan da aka kai wajen shugaban ƙasa, inda 'yan Nijar, ai akwai malaman Nijar tare da ku, ku ja su ku kai su wajen shugaban ƙasar su, suna da haƙƙi akan shugaban ƙasa, shugaban ƙasa yana da haƙƙi akan su. Dan me ba ku kansu ba? Hasadan, dan dai hasada da ƙeta. Kawai rabon malamin Nijar kawai ayi hasada ta yi. Bakin shi kenan. Ayi hasada ta yi. Kawai dai da ƙarfi da ƙarfi. Yanan da hasadarka da ba hasadarka wallahi sai dai ka bar mu. An riga an ƙare, Allah mun gode, ya riga ya ba mu. Wallahi akan hanyar godiya mun gode masa. Kuma shi kenan babu yadda za a yi kamar shi mu jahilai har abada wallahi. Babu yadda za kamar shi ba mu san komi ba. Kuma abubuwa da dama ga sunan rana ta a hwaɗi, musamman 'yan izala masu shirya wa'azukan nan na ƙasa. Ku kimanta karatu, ku kimanta Alkur'ani, ku kimanta darajar da Allah ya baku cikin littafin Allah. Ku san cewa abubuwan da kuke kira duk duniya haka nan ne. Kenan wanda kuka zai wala kai ta sheku akan ilimi, ba dole sai kun yi ƙungiya ba. Malami na ce malami shi kaɗai ƙungiya ne. Ko bisa titi ka caga kuwa sai jama'a su taru ka faɗa musu abin da Allah ya ce. Kuma duk duniya in ta taru ba ta cewa ba haka nan ne ba. Ka sa aya Alkur'ani ita da adda majority, ita ɗai sai ta kasa duniya. Kenan wannan a hasadodi da sarwan kan malaman kansu ma sun ƙi abin nan yadda za a yi wani ya san wani ke gabansa. Ko wani ya tashi abin nan, kaga mutum ya cire wando, ya shirya shi ta shahala pipa da abubuwa ga sunan da dama. Ba biyayya, ba wasu abubuwa tsakaninsu wa junansu kamar su ci kansu. To kenan ku darajantar da ilimi, ku ba ilimi daraja. Yannan na wasu za su zo su darajantar shi, amma malamai haka kawai, kuma su da kansu suke kada kansu da kansu. Ko da wai wurin zama an kai suna sun ka shirya wa'azi, za su jira wa'azi na ƙasa su tara kuɗi da wannan jiha da wannan jiha su zo su kai wata jiha za su yi wa'azi. Duk sun sha wannan wahala. In suka zo suka gayyato wasu mutane daga waje, inuwa da za a aje su malaman Nijar ba a aje wancan. Gidan da za a aje malami wanda an ka kawo daga waje, kai ba a aje ka ciki. Kuma kai na a shugaban ƙungiya misali, kai na kake kuinan kuinan. Ƙarshe ma hasali sai a zo a tattake ka a rasa inda ka yi. Tare da kai duka a nuna ƙimar ka da darajar duk baya duk a yi jiwa da kai. Kuma ka ƙi ganewa, ka ƙi samu kanka hankali. Don me ba ka martaba littafin Allah? Wanda ake ma haka nan, abin nan da ke cikin kanka shi ne ke cikin kanshi.
Duka guda ne. Gaskiya wannan a gyara. Kuma wannan mun yi na dan al'umma wanda za su zo baya. In ka ga an darajanta malami a Nijar, sai iya mutu, sai ga wani mutum ya zo da kwalilan kai ya yi tsaye. Alal haƙiƙa mun yi hasarar malami. Kaji munafiki da ya san gawa ta jisun maskaina yanzu yanzu ka faɗin martaba ta, lalle ka mun yi hasarar malami. Kuma ƙarya, lokacin da yana raye wacce gudunmawa ka basuwa ta martaba iliminsa, ta cewa shi mai ilimi ne, mai haskaka mu duniya na? Ko da mai hasada, ko da ba mai hasada, mu kullum muna haskaka mu duniya. Kenan ai shugaban ƙasa muna da haƙƙi akan shi, yana da haƙƙi akan mu. Kenan in ga wata hayya wadda ya kamata mu gana da shugaban ƙasarmu na Nijar, a ba mu hayya mu gana da shiya, mu yi magana, mu ba shi magunguna na ilimi, mu ba shi magunguna wanda zai taimakon ƙasarmu ta Nijar. Mun san ciyan abin da ke cikin ƙasarmu, mun san matsalar da abin da ke cikin ƙasarmu, kuma duk irin shawarwari wanda ya kamata mu bashi, mu bashi, ko mu raka masa da addu'a ya je ƙarshe lafiya. To don mina ake mutane wariya, ake nuna mutane hasada ga hili, ake ta haƙir, ake walakantar da malami a Nijar? Kuma masu da'awa 'yan izala wayanda suke ganin su babu wani abu, kawai dai son zuciya kawai, kuma malaman na biye da su. Ba ku kiyawa ku tai ku shiga wani aiki, ku ta karantar da addinin musulunci a waje. Dole na sai kun taru akan ƙungiya? Ai ga hanyoyin na karantar da addini, ku bi su, ku karantar da 'yan uwanku musulmi. Ko ina na ce malami ya misali, ni ina magana a kaina, duk duniya ga kaf in ta ware ta bar ni kaɗai, wallahi ni na san ba ni kaɗai na ba, ina tare da littafin Allah. Ku baka saurara in koma cikin daji ne karatu, wa in sarafana ilayka nafaran min aljinni, sai aljanu su zo in su saurare ni. Bale duk inda ni tsaya, in dai na ce magana Allah ta, sai Allah ya kawo mutum wanda zai saurarawa. Kuma duniya ga kaf da na haka ba babu da za ku ce ma abin da na faɗi ba haka nan ne ba. La fahara. Ku martaba ilimi, ku girmama ilimi, ku girmama Alkur'ani, ku sa abin da Allah ya baku. In jahili ya zo zai walakita masa ilimin ka, komi kuɗin shi ka kiya, komi kuɗin sa ka kiya waƙa. Wallahi ku kimanta ilimi, ku kimanta darajar malaman ku na Nijar. Su kuma malaman na Nijar su taru su ba da hanzari, ma'ana su ba da ƙoƙari bisa ga yadda za su martabatar da ilimin su, kar su yi wasa da shiya. Wani jahili ya zo ya walakita san musu ilimi. Ba ku ma malaman Nijar adalci, saboda ku kuke fifita wasu malamai a kansu, kuke maida su banza, saboda sun maida kansu banza akan wasu malamai. Kuma alhali babu abin da za a zuwa daga waje a ce an karanta shi nan ma ba wani malami wanda bai karanta shi ba a cikin Nijar. Wannan rana ce ta a zo mu faɗa mu juna gaskiya, kuma Allah ya ƙaddarci an faɗi haka. Kuma na riga na yi bayani insha Allah, ba don komi ba saboda wanda ke zuwa baya su gyara su martabartar da iliminsu. Wallahi kenan wannan sai an dawo akan sirdi. Amma ya za a cewa a Nijar sai in malami ya mutu na ake sanin kimar shi? Mutum ya zo ya tsaye yana faɗa wai sai ya hasarar malami. Kashi munafiki. Wai yanzu da ya gane shi maskai, kuma alhali yana raye babu gudunmawa da basuwa ta martabar iliminsa. Wallahi Allah ya sa mu gyara, mu girmama littafin nan. Ka san kai da Allah ya ba Alkur'ani, faqad utiya khairan kasira wa ma yazakkaru illa ulul albab. Ba mai ganewa sai masu hankali. Ya Allah ya ce masu hankali ga ganewa, mahaukata kaga ba sa ganewa. To Allah mun gode maka. Allah kuma mun san baka bar mu mu kadai ba, tunda ka ba mu littafin ka. Kuma na addu'a wa Allah littafin ka ya bi mu har kabari, ya za abokin zaman mu kuma yadda yake abokin zaman mu a cikin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.